Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrintaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Riƙo hannunsa ta yi ta ce, yayana kenan, Baba a kanmu zai zama kaifi biyu, domin kuwa Hibba ta Sadiq ce, Sadiq na Hibba ne. Ina ƙaunar ka yayana. Sosai zuciyar Sadiq ta samu sukuni. Wajen mintuna 30, saƙunan wishes na aure ya yi ta shigo masa daga abokansa. Hakan ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Can kuma sai ga kiran Ashraf, ya ce, ya na ga na faɗa maka saƙon ɗaurin auren Hibba baka razana ba? Sadiq murmushi ya yayin da yake ma Hibba wani shu'umin kallo, ita ma take maida mishi da martani. Ya ce, ta yaya zan damu? Ka san an ce matar mutum kabarinsa. Wataƙil ita ɗin ba rabona ba ce. Ashraf dariya ya ce, albishirinka. Sadiq ya ce, wani irin albishir za ka yi min haka bayan ka faɗa min ɗaurin auren ƙanwata? Hibba mintsina shi ta yi ya ce, Ash, ina jin ka friend, ka faɗa min. In har albishir ɗin ya ƙayatar da ni, ina da babban albishir ɗin da zan baka. Ashraf ya ce, ai kyauta ta dole ce in faɗa maka. Limshe idanuwa Sadiq ya ce, ina jin ka. Ashraf ya ce, kana da labarin an ɗaura maka aure? Sadiq bai san lokacin da ya ƙware ba ya ce, what? An ɗaura min aure fa ka ce? Da wace ce haka? Ashraf ya ce, cool down mana, ba kowa ba ce face ƙanwarka. Kai ma ƙaninka ƙarfa-ƙarfa ka ƙwace mai matar da zai Ga shi can ya ƙi buɗewa, kai da Hibba ɗin kwa san yadda za ku yi da shi. Sadiq kasa gasgata maganar Ashraf ya yi ya ce, look friend, ba ma haka da kai, ka faɗa min gaskiyar lamari. Ashraf ya ce, wallahi kuwa da kai aka ɗaura auren Hibba. Sadiq katse kiran ya yi ya ajiye wayar, gabas ya kalla ya yi sujjada, hawaye ɗauke a fuskarsa. Ya kasa gasgata maganar Ashraf. Tashi ya kira Zainab yana tambayar ta, an san ita ce? Ansar ita ce i. Hibba kuwa ta zabga tagumi tana jiran ya gama duk abin da yake ya faɗa mata abin da ke faruwa. Sadiq ya gama confirming cewar Hibba ta zama mallakinsa. Kallon ta yayi cikin so da ƙaunar juna ya ce, tashi ki je ki yi alwala. Babu musu ta tashi ta je ta yi alwala ta dawo. Shi ma tashi ya je ya yi alwala ya dawo sannan ya tada sallah. Raka'a biyu suka yi sannan Sadiq ya fara kwararo addu'o'i tare da nema musu zaman lafiya dawwamammiya. Hibba kallonsa ta yi ta ce, yaya Sadiq, ka faɗa min me ke faruwa ne? Sadiq kasa magana ya dan ya rasa a wane yanayi yake, farin ciki ne ko akasin haka. Zama ya yi a kan gado, jinsa yake wani iri, ta yaya hakan zai faru, da gaske suke? Hibba ta zama mallakinsa? Hibba cikin shagwaɓa ta ce, magana fa nake maka. Ta zauna gab da shi tana turo mai baki. Sadiq hugging ɗinta ya very tight yana faman sauke ajiyar zuciya. Hawaye masu ɗumi suka fara sauka a idanun Hibba. Hibba bata hana shi ba, don bata san me suka ce mishi a wayar ba. Cikin sanyin murya ta fara shafa mai baya. Tana faɗin, it's okay yaya, ka yi haƙuri ka faɗa min abin da ke damunka. Ka saka zuciyata zulumi, me yake faruwa ne? Sadiq ɗago ta ya ce, wannan hawayen da kika ga ina yi hawayen farin ciki ne. Hannunsa ya saka a kan kumatunta ya ce, Hibba, ba zan taɓa mantawa da ranar nan ba a rayuwata ba. Ta zame min rana mai ɗimbin tarihi Hibba, an ɗaura mana aure. Mafarkina ya zama gaske, yanzu ke mallakina ce. Hibba, ban san a wane irin farin ciki nake ba. Alhaji ya gama mallaka min komai a rayuwata. Inna da Baba da suka haifa min ke sun haifa min abu mafi tsada a duniyata. Na gode wa Allah da ya bani ke matsayin matar da na daɗe shekara da shekaru. Santa na cikin zuciyata. Hibba, zan nuna miki irin soyayyar da na daɗe ina ɓoyewa a cikin zuciyata. Ba na kunyar nuna miki soyayya ko wajen waye. Riƙo hannunta ya yi, murmushi shimfiɗe a fuskarsa ya ce, I love you. Hibba lumshe idanunta ta yi ta buɗe su, murmushi shimfiɗe a fuskarta. Ta ce, yayana kenan. Idan na zauna faɗa maka son da nake maka, to ina mai tabbatar maka sai mu shekara a nan ban gama faɗa maka ba. Yanzu kana nufin da kai aka ɗaura min aure? Sadiq kwantar da kanta ya yi a kan cinyarsa ya ce, ba kya so ne? Dariya Hibba ta ce, i, ba na so, guduwa zan yi. Haɗe fuskokinsu ya yi ya ce, ai ko da na nemo ki duk inda kika je. Lumshe idanuwa Hibba ta yi ta ce, ai ni da kai mutu ka raba takalmin ƙarfe, ni da kai har abada da yardar Allah. Saka mata harshensa ya yi cikin bakinta yana wasa da shi. Rintse idanunta ta yi ta ce, yaya ka bari.
Shi ma cikin wata irin murya ya ce, ni ma hakan nake ji. Sauri ta tashi zaune ta fuskance shi. Ta ce, yaushe za mu koma gida? Sadiq ya ce, sai 'yan biki sun watse. Gyaɗa masa kanta ta yi ta juya za ta kwanta, shi ma kwanciyar ya yi ya rungume ta. Kasancewar ta juya mai baya. Affan an yi an yi ya buɗe ɗaki amma ya ƙi buɗewa. Ganin abin nasa ba na hankali ba ne ya sa Alhaji Aliyu zuwa da kanshi, sai da ya yi masa tatas sannan Affan ya buɗe ɗakin. Hawaye shimfiɗe a fuskarsa, hannunsa kuwa duk raunuka ne. Yana fitowa babu wanda ya kalla bare ma ya yi magana. Alhaji Aliyu ne ya ba shi umarnin da ya biyo sa zuwa falonsa. Ba musu Affan ya bi shi a baya. Ransa ko kaɗan babu daɗi. Amarya Lutfiya kuwa tun tana jiran shigowar ango har ta gaji. Bacci ya kwashe ta. Haka ta kwana ba tare da ango ba. Bata san angon yana can tashin hankali ya yi ma ƙwaƙwalwar. Affan zama ya yi kanshi na ƙasa, zuciyarsa ko kaɗan ba ta mai daɗi. Alhaji Aliyu ne ya dube sa ya ce, Affan. Ba tare da Affan ya ɗago ya kalle sa ba ya ce, na'am. Alhaji Aliyu gyaran murya ya ce, ina so ka nutsu da kyau ka ji ni, kuma ina so ka yi min kyakkyawar fahimta. Ina so ka ɗau ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Affan shiru ya ba tare da ya ce ƙala ba. Gyara zamansa ya ƙara yi, kanshi na ƙasa, zuciyarsa na faman tafarfasa. Don tabbas ya san Hibba da Sadiq sun cuce sa kuma sun ci amanarsa. Hibba ta yaudare sa yaudarar da ba zai taɓa mantawa ba duniya da lahira. Idanunsa ne suka ciko fal da ruwan hawaye, bai damu da zubowarsa ba. Dan yana tunanin hakan shi zai sa ya daina jin wani tuƙuƙi a zuciyarsa. Alhaji Aliyu ya ce, ana gobe ɗaurin aurenka da Hibba ta zo min da wani magana mai matuƙar ɗaure kai. Duk da ta ce na mata alƙawari kar na tambaye ta dalilinta na yin hakan, bayan ta gama zayyane min komai ta fita ta bar ni da ɗimbin tambayoyi a kaina. Sai ga matarka Lutfiya ta zo tana faɗa min. Duk abubuwan da suka faru tsakaninsa da Lutfiya da Hibba sai da ya kwashe komai ya faɗa wa Sadiq. Sannan ya ɗaura da cewa, ina so ka yi haƙuri. Na san an maka ba daidai ba amma ka yi haƙuri. Insha Allahu komai zai zama tarihi da yardar Allah. Kuma ina so ka riƙe 'yar mutane da amana ba don ni ba, domin Allah. Ina umartar ka da ka kwashe kaf kayanka ka kai su sabon gidanka. Ba na so na ƙara jin an ce ka kwana a gidan nan, tashi ka je, Allah ya yi maka albarka. Affan tashi ya yi ba tare da ya ce komai ba, don zuciyarsa ba ƙaramin ƙuna take ba. Ta yaya za a aura masa wata Lutfiya? Shi a tsarin rayuwarsa ba ya son auren macen da ta yi zurfin boko da yawa. Kuma ga shi daɗin daɗawa Lutfiya ba ƙarama ba ce. Shi da yake son yarinya ɗanya sharkaf, ba tare da ya ɓata lokaci ba, ya tattara komatsansa ya bar gidan ba tare da ya yi wa kowa sallama ba. Yana zuwa ƙofar gidan ya fara danna wani uban horn. Mai gadi cikin sauri ya zo ya buɗe masa gate tare da yi masa kirari. Affan bai bi ta kan gate man ba, ya fusgi motar shi ya hanyar parking space. Ya je ya ajiye sa. Trolley ɗinsa ya ja ya shiga cikin makeken falon, ɗakinsa kawai ya nufa. Kasancewar ya san part ɗinsa ba tare da ya bi ta kan Lutfiya ba. Lutfiya kuwa tana can tana shirgar barcinta don ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Ba ma ta san Affan ya dawo ba. Baba da Inna ne a tsaye sun yi carko-carko suna tunanin ina Hibba ta tafi ne. Ga Sadiq ma ba su san inda yake ba. Tsoron su kar su je su yi abu ba daidai ba, ba tare da sun san suna da aure a ka ba. Shiru ne ya biyo baya. Ashraf ne ya shigo da sallamarsa. Ganinsa a tsaye ya sa shi shi ma tsayawa yana tambayar su. Ko lafiya? Inna ta ce, wallahi muna nan muna jimamin inda Sadiq ya shiga. Ga kuma Hibba ita ma ta tafi, ba mu san inda suka yi ba. Ashraf ne ya ce, kar ku damu kanku, kamar Hibba na tare da Sadiq. Duk da ban tabbatar ba, amma jiya bayan ɗaurin aurensu ya kira ni. A nan nake mai albishir da shi ma ya zama ango. Baba da Inna tsayawa suka yi mamakin shimfiɗa a fuskarsu, Baba ya ƙarfin halin cewa, au, shi Sadiqun yanzu ya kunna wayarsa ne? Ashraf ya ce i, amma tun da ya kashe wayar har yanzu wayar a kashe take. Inna ta ce shi kenan, je ka, Allah ya yi maka albarka. Ashraf tafiyarsa ya yi, dama ya zo duba su ne. Inna kallon Baba ta yi ta ce, kai malam, yaran nan ba su da kunya ko kaɗan wallahi. Dariya Baba ya ce, Mairo kenan, ba ki san soyayya ba. Ai Sadiq ya yi matuƙar ƙoƙari da ya kawo yanzu bai yi aure ba. Inna riƙe haɓa ta ce, yanzu na ji batu ka ce kai kake ɗaure musu gindi a gidan nan. Girgiza kanshi Baba ya ce, kanki ake ji, amma za su dawo su neme mu ne saboda ba su da kunya, shi ne za su kama kansu ba tare da sun faɗa wa kowa ba. Dama ni yanzu hankalina ya kwanta tunda an ɗaura musu aure. Ba ni da shamaki yanzu dan sun kasance inuwa ɗaya. Dama rashin aure tsakaninsu kuma suna tare waje ɗaya shaiɗan zai iya yin galaba a kansu.
To yanzu dai alhamdulillah. Inna ajiyar zuciya ta ce haka ne, amma ya kamata su dawo gida. Baba kallon ta ya ce ta wata hanya? Mu dai fatan mu su kasance cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma sai mun gan su don saboda rashin kunya kar ma a dame su. Kina gani dai kashe wayoyinsu suka yi. Inna ta ce haka ne kuwa. Baba tashi ya fita don tafiya wajen aiki, kasancewar Alhaji Aliyu ya ba shi tankamemen plaza nashi halak malak. Hibba ce kwance kusa da Sadiq ta ce yayana ka san mene? Sadiq ya ce a'a, sai kin faɗa min. Murmushi ta masa ta ce ka san rabona da bacci mai daɗi har na manta. Sadiq ya ce ba dole ba, wannan uban runguma da kika yi min an dole ki yi bacci mai daɗi. Rufe fuskar dai ta ce kai yaya. Sadiq saurin rufe mata baki yadda ɗan yatsansa ya ce ba na son yayan nan. Ya kamata a canza min suna domin kuwa yanzu na wuce ajin yaya na tafi babban aji. Hararar wasa Hibba ta masa ya ce wa ya faɗa maka ka shiga babban aji? Ta faɗa tana ɗaga masa gira ɗaya ta ce tukuna dai har yanzu kana nan inda kake, wato yaya Sadiq. Sadiq ya ce Hibba wasa take da hannayen rigarsa ta ce uhum ina jin ka. Sadiq ya ce na ga alamu kina so ki raina ni da yawa. Anya ba zan ƙwato ma kaina ‘yanci ba? Hibba fari ta da idanunta ta ce wani irin ‘yanci kake magana yaya Sadiq? Wani irin kallo ya jefe ta da shi ya ce dama na gan ki kwana biyun nan sai a hankali. Hibba tuni ta zaro idanu waje ta ce wa a'a yaya wallahi wasa nake maka. Addu'ar kwanciya da iyali ya fara yi da ƙyar ya samu ya kammala. Lokacin Hibba ta juya mai baya. Sadiq idanunsa ba ƙaramin ƙanƙancewa suka yi ba, cikin wata irin murya ya ce menene haka? Hibba girgiza mai kai ta fara yi ta ce a'a please kar ka tambaye ni don me. Sadiq dafa kan shi ya yi don yadda yake mashi wani azabar ciwo ko kaɗan baya so ya takura mata. Ya fi so ya yi duk abin da zai mata da yardarta. Idanunsa ne suka sauya kala, kwanciya ya janyo ta ya rungume ta yana faman mai da numfashi. Ga mararsa na masa wani irin ciwo. A haka har barci ya kwashe Sadiq. Ita kuma Hibba ta silale ta tashi ta shiga bayi don yin wankan tsarki. Ta zo ta shirya tsaf abinta. Kafe Sadiq ta yi da ido tana faman zabga murmushi, ƙaunar shi ƙara shiga cikin ranta take. Tagumi tai tana kallon sa fuskar ta cike da annuri ta ce komai naka daban yake yayana. Komawa ta yi kan three-seater ɗin ɗakin ta kunna wayarta ta shiga duniyar WhatsApp. Affan kuwa sai faman Safa da Marwa yake a cikin ɗakinsa. Ga wata azababbiyar yunwa da yake ji amma ya kasa fita. Ran shi ko kaɗan babu daɗi. Ya yi imani Hibba da Sadiq suna can suna farin ciki da annishuwa, shi kuma an bar shi da jinyar zuciya. Alwashi ya yi ya ce ni Affan ba zan taɓa barin ku ku ji daɗin aurenku ba, sai na tarwatsa muku farin cikinku kamar yadda kuka tarwatsa min nawa. Firij ya je ya buɗe ya ɗauko kwalbar wine ɗin da ya taho da ita. Kallon kwalbar yake yana tunanin ya sha ko kar ya sha. Tuni zuciyarsa ta yanke mai shawara akan ya sha kawai. Tunda Affan ya ɗaga kwalbar wine ɗin nan sai da ya shanye ta tas yana faman mai da numfashi. Tuni wani bacci mai nauyi ya awon gaba da shi yana faman zabga sambatu. Lutfiya ce ta tashi daga bacci, wanka ta yi tare da yin sallar azahar. Jin ta fara jin yunwa ta fito daga ɗakin kicin ta je ta girka indomi, dama Lutfiya a nan ta fi auki don ba iya wani girki ta yi ba. Sosai take jin yunwa shi yasa duk ta wani hargitse, Allah Allah take indomin ta dahu ta je ta zauna ta ci. Cikin sauri ta juya a flat ta ɗauko ruwa a cikin firij ta fito falo. Tana zuwa ko zama ba ta yi ba a kan kujera ta baje a ƙasa kan center carpet. Cire ɗankwalinta ta yi tana faman yin fifita duk da AC da take cikin falon. Sosai indomin take mata daɗi kasancewar ta ji yunwa. Ko kaɗan Lutfiya bata ji shigowar Affan ba, haka zalika bata ji motsin Affan ba. Cikin falon ta ɗaga spoon ɗaya kenan ta hango Affan ya sa ƙafa ɗaya kan ɗaya. Rashin mutunci zalla a tattare da fuskarsa. Lutfiya bata san lokacin da ta yi gatsa ba, alamun har ta ƙoshi. Dan har ga Allah bata san Affan ya shigo ba kuma bata san yana cikin falon ba. Kallon shi ta tsaya yi kamar bata taɓa ganin shi ba yanda ta ga ya rame na 'yan kwanakin nan. Affan tashi yayi ya nufo Lutfiya. Lutfiya ganin zuwan shi gurinta kamar ba alkhairi ba ne ya sa ta tashi a guje ta yi ɗakinta. Ta rufe ƙofar da key. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.